من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
الحمد لله المحمود بجميع اللغات، القديم قبل وجود الكائنات، المحيط بعلمه بما مدى وما هو آت، يعلم السر وأخفى، المطلع على الململات، غافر الذنب والزلات، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. مهلا مهلا، غدا تهشرون إلى الموقف حشرا حشرا، وتأتونه إلى الخطرات زهفا زهفا، وتقفون بين يديه أما عملتم حرفا حرفا، وتقرب الأولياء إلى الرحمن وفدا وفدا، وتساق المجرمين إلى جهنم وردا وردا. وكل هذا إذا دكت الأرض دكا دكا، وجاء ربك والملك صفا صفا، وجيء يومئذ بجهنم أردا أردا. أما بعد، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yau, barkanmu da haɗuwa a wannan shiya mai albarka, wannan masallaci na Randa Bawul na Unguwar Rogo a wannan birni na jihar Sokoto, a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna. Allah ka suburbuɗa muna albarka. Malamai da yawa sun gabatar da wa'azi. Gaskiya wa'azin da suka yi ko nan dai aka tsaya, alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To kuma ni ɗan kurkutun mallamai sai aka kira ni aka ce yanzu in yi wa'azi. To muna addu'a Allah ka samu ya dace. Alaramma gobe bai da kuɗi za mu yi don a yi wa tafsirai. Don haka yana da kyau al'umma su san cewa dukiya idan Allah ya ba su ita, ana son su yi aikin alkhairi. Allah madaukakin sarki ya ba mu siffan mai sadaka, Da irin abin da ya tanadan masa. A cikin Suratul Baqara Allah yana cewa masalul ladina yunfiquna
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah madaukakin sarki ya ce masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, siffan waɗannan da ke ciyar da dukiyarsu saboda Allah. Sai Allah ce ka mathali habbatin, kamar misalin ƙoya ce ta watan shuka, sai kasa ta ga ƙasa, sai Allah ya hidda ruwa, an bata sab'a sanabila, sai wannan ƙoya guda da kasa ga ƙasa sai ta fitar da zangarniya bakwai. Sai Allah ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zangarniya ƙwara guda sai ya fitar da ƙwaya 100. Sai Allah ce kuma wallahu yudha'ifu liman yasha, Allah fa ba nan da yake tsayawa ba, lillinkawa ya kai na lada ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, lalle Allah mai yalwa ne kuma masani ne. Misali kenan, idan mutum ya ɗauki dukiya ya ba Allah, Allah yana renon wannan dukiya, yana ta aje ta a can cikin iliminsa, sai a yi ta lilwantar da wannan dukiya, ana ƙara faɗaɗa ta, ana ƙara yi mata yawa, ana yi mata tuli, sai ranar tashin alkiyama kaga irin tanadin da Allah maɗaukakin sarki ya yi maka a ranar tashin alkiyama. Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, sabiru ta hatal mihna, ya kawo hadisin Anas dan Malik, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin wanda ke ɗauka dukiyarsa ya ciyar da addinin Allah gaba, misalin mutum ne ya sai dabba, da ya sai dabban nan sai ya kama kiwonta, tana ya karama ana bata abinci, tana ƙiba tana tuli, har sai da ta kai yadda yake so shi amfani da ita. To lokacin da bawa ya ɗauki dukiya yabba Allah, Allah yana nan yana renon wannan dukiya, yana renonta, tana nan tana yawa tana tuli, har sai an waye gari wannan dukiya ranar tashin alkiyama Allah ya zo da sakamako akan aikin da ya yi. A wata aya Allah yana cewa ha antum haula'i tud'auna.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله.
Na'am.
تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء.
Wallahu al-ghani. Allah madaukakin sarki ya ce ha antum haula'i, kun gane ku ga kunan. Allah ce ku ne dai waɗanga da auna ana kiran ku lutunfiqu fi sabilillah, domin ku ciyar da dukiyarku akan taimaka ma addinin Allah. Sai Allah ce amma faminkum man yabkhal, daga cikin ku akwai masu ruwa. Allah ya kiraye ka ka ciyar da wannan addini, ka taimaka ma wannan addini. Sai Allah ce to cikin ku akwai waɗanda suna da dukiyar ma ba su ruwa suke yi. Sai Allah ce wa man yabkhal, duk wanda yayi rowa gobe wajen lancin yayi rowa bai ba Allah kuɗi ba, Allah ya ce to a faɗa masa fa lalle Ubangiji mawadaci ne, kuma Allah maɗaukakin sarki yana iya canza wasu mutane ya kawo wasu waɗanda za su taimaka ma addini, shi ko shi ɗebe rayuwarku. Abu na uku, a wata aya Allah maɗaukakin sarki yana cewa lan tanalul birra.
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Na'am.
وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم.
Allah maɗaukakin sarki ya ce lan tanalul birra, ba za ku samu ayyuka waɗanda suke nagarta na ƙwarai su kai ku shiga aljanna hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar da sashen dukiyar da kuke so. Bari mu ba ayoyin haka sai mu kawo misallan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da suka taimaka ma wannan addini har ya kawo yanzu.
Domin in ba a sa kuɗi ga harkar addini, to babu yadda za a yi a samu ci gaba. Waɗannan dukiya, kamar yadda ɗan uwana yanzu ɗan Tambola ya kawo baiti na muƙama, sai ya ƙage, kuma ya ce ya ɗan daɗe bai yi muraja'a ba, kuma ga malamai nan manya, dole shi ɗau makarkata. Babu shakka waɗannan kuɗi da Allah ya jarabi al'umma da dole sai da su al'amari ke yi. Alhamdulillah, yanzu ƙungiya ta riga ta ba abin buɗe, kuma insha Allah gobe za ku ji adadin abubuwan da ake son kowa ya sa. Ko baka da hali, ka yi ƙoƙari ka sanya cikin dukiyarka ka ba Allah wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, sai ya ga mutanen Yamal sun kamo hanya sun huskanto shi. Dukkanin mutanen Yamal ɗin ga mafi yawansu talakawa ne, wasunsu sun sa zanna amma na damisa, kana ganin alamun sashe na jikinsu. Saboda mi? Saboda al'aurarsu dai suka ruhe saboda karamcin sutura. Dukkaninsu sai suka fuskanto Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ga yanayin manzon Allah ya canza, baya da an ka san shi ba. Hankalinsa ya tashi, ya ga talakawa sun fuskanto shi. Ya shiga cikin gida, ya ɗebo dukiya ya aje gaba gare su, sai ya ce masa habbai kowa ya je ya kawo abinda a gare shi a taimaka ma wannan don addinin Allah ya ci gaba, kada a yi hasararsu. Mutum na farko wanda ya fara tashi shine Abdurrahman ibn Auf. Wannan yana cikin sahabbai guda 10 da manzon Allah ya wa bushara da aljanna. Ya tashi ya ɗebo dukiya ya aje gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya ce duk aikin alkhairin da ake yi, ba aikin alkhairin da nigga lallai ya kamata in nuna ƙwazona, in nuna bajan tarakata don in burge manzon Allah irin waɗannan mutane da manzon Allah ce a taimaka ma. Ya zo ya ɗebo dukiya ya raba ta biyu, ya aje tulin raƙumma suka dunkusa kusa ga manzon Allah, aka zuba waɗannan sulalla gaba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana tsaye, ya zo ya gaida da Umar, ya ce Umar, ma taraktu li ahlika, Umar mi kabbaro ma iyalinka? Ya ce taraktu mun nisfa ya Rasulullah, na ban musu rabi ya manzon Allah, duk abinda annan rabi ne kawo. Daidai wannan lokaci Sayyidina Abubakar shiko ya je duk ya kwaso duk dukiyar da ya mallaka ya kawo ta kusa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ta zube dukiya, manzon Allah ya tambaye sa shi ko mi ya baro, sai ya ce gaba ɗaya babu wata dukiya da nin mallaka face na kwaso ta na kawo su gaba gare ka ya manzon Allah, babu abin da za a ci a cikin gida. Sahabbai suna son su yi ƙoƙari su burge manzon Allah ga hanyar taimaka ma addini, amma abin ban mamaki da ban takaici da yanayin da al'ummarmu suka samu kansu na rowa da batsolo da harkar rashin taimaka ma addini idan an zo ana harkar addini. Wannan yana cikin kurakuran da al'umma suke shiga. Sai ya yi kuɗi, in kuɗin sun ƙare sai ya wayi gari gaba ɗaya kama sabbatu. Akwai alhajin da ya yi dukiya a cikin al'umma bai taɓa taimaka ma kowa ba, da tsiya ta kama shi sai ya dawo masallaci yana gyara sahu. To ko da ma akwai waɗanda ya yi ta amshe ma mata wajen aure, saboda mafi yawa mata haka Allah ya jarabe su da son masu kuɗi. Duk wanda haka yana da hali za a ga ustazu ɗin duk ya hardace duk kira'o'i guda 10, za a ga alhaji ya zo da lambar Abuja, mota ya aje, kaga sai ɗaya ga ya kasa ustazu. To shi alhajin ga da ya yi kuɗi ya taɓa kasa wani daga cikin waɗanda suke sallah wuri guda. To sai gashi Allah ya mai gaman katar, ya zo cikin sahu, yana cikin masu gyara sahu. Ko da ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tausaya ma mutane guda uku. Na farkon su wato aziza qaumin dhalla wa ganiya qaumin iftaqarra wa aliman bainal juhal. Babba a cikin jama'a, sabbe ne cikin mutane wanda an san shi maɗaukaki ne, amma yanzu ya shiga yanayi na talauci. Annabi ya ce a tausaya masa, dan koyo shi ana ya gani yana ya kuwatawa. Na biyu ɗinsu sai yake cewa mai kuɗin da ya talauta, alhajin da ya yi kuɗi amma daga baya sai kuɗin sun haƙare. Na ukun su malami wanda yake tsakankanin jahilai, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a tausaya masa. To wannan alhaji da ya yi kuɗi so haƙare sai ya tare masallaci, yana a gyara sahu, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To ashe matar da ya taba amshe ma wani Daga cikin su to shine shi an limamin wannan masallaci. Wannan sai ya kira 'yan kwamiti, ya ce ma 'yan kwamiti, alhajin gawa ko tsayin sallah bai iya ba, don haka ina ba da shawara a hissai cikin shirwai wasa shi ma dai cikin gyara sahu. Da ƙarshe 'yan kwamiti suka zauna, ko da mabiya 'yan kwamiti kansu guda yake da liman, saboda in ka kiya in ma ciya ma haƙe sai liman ya bi hanyoyin da za a hishe ka. To da ƙarshe sai liman ya ce to abin da ya kamata shi wanga da yake cewa a gyara sahu minahikin Allah na, domin bai ma iya tsayuwa gaba ga Allah ba wajen sallah, balantana ya ce ma mutane a daidaita sahu. Da ƙarshe dai alhaji sai aka baƙe shi. Daga baya ya tambaya min waru, ya ga iya taho masallaci sahu na ƙarshe yake. Sai aka ce matsalar tana ga liman, ya je ya yi ƙoƙari ya gyara matsala ce tare da liman. To shi ko shi na son ya ga ya shigo cikin addini, ya zo ya sami liman ya ce ma liman, mi haɗa ni da kai liman, ina a gyara sahu kuma kasa an cire ni. Sai ce a gaskiya masallaci yana da kwamiti, yana da tsari. To abin da nake so in cimma a nan, shi alhaji ya yi dukiya amma bai taɓa taimaka ma kowa ba. Yanzu ga shi unguwarsu ma inda yake sallah limamin su yana kiyayya da shi, ba dan komai yayi kiyayya da shi ba saboda yayi dukiya bai bi hanyar addini ba da wannan dukiya, da ƙarshe kuma ya kasa liman. Abu na biyu wanda nake son in jawo hankalinmu gare sa shine wannan wa'azi da za a yi in Allah ya kai mu gobe, lancin da za a yi gobe, kowa ya yi ƙoƙari ya taimaka ma wannan ƙungiya ta hanyar wa'azi da tafsiri da karantarsuwa da za a yi a cikin wannan wata na Ramadan. Mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya faɗi cewa ba dukiyar da Allah zai nakasawa ta rage matuƙar ana ɗibar dukiyar nan ana ba bayan Allah kuma ana taimaka ma addini. Jiya mun yi wa'azi na local government, na ba da misalin wani mutum da Ubangiji ya ba dukiya amma lilwanta iyalinsa yake yi, yana lilwantar da iyalinsa. A cikin lilwanta iyalinsa da yake yi, Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya sa dukiyar da agarai, Allah maɗaukakin sarki ya sa duk yabba iyalinsa sai Allah shi bashi. Domin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad illa malakan yanzilan, ba wata rana face mala'iku biyu suna sabkowa, fa yaqulu ahaduhuma allahumma a'adi munfiqan khalafa, ɗayan su yana addu'a, ya Allah duk wanda ke ci suwa Allah kamar ya masa dukiyar da ya basuwa. Wa yaqulu al-akhar, ɗayan su yana cewa Allahumma a'adi mumsikan talafa, ya Allah duk wanda yake da dukiya bai ci da iyalinsa Allah ka ƙara masa hasara da nakasa. To shi wannan alhaji wata rana ya samu dukiya ya tara iyalinsa gaba ɗaya, duk ya kashe musu wannan dukiya, ya kashe musu wannan dukiya gaba ɗaya. Wannan aiki da ya yi na taimaka ma iyalinsa, sai Ubangiji ya ba shi dukiyar da bai tsammani, wadda yana iya shekara 2 bata ƙare ba, sanadiyar ya ci da iyalinsa. To ina ga taimaka ma addinin Allah. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ayoyin da yake bayani a ciyarsuwa suna da yawa. A wata aya Allah ya ce wa ma tunfiqu min shay'in wa ma tunfiqu
ما تنفقوا من شيء فإن الله يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ma tunfiqu, duk abin da kuka ciyarsuwa min shay'in, komai zama ne dan kadan, Allah ya ce fa huwa yukhlifuhu, Allah zai maye muku wannan abin da kuka ciyarsuwa. Ku diba kissar sahabbai saboda taimaka ma wannan addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nafa'ani malun kama nafa'ani malu Abi Bakr, ba dukiyar da ta amfanar da ni kamar yadda dukiyar sayyidina Abubakar da ta amfanar da ni. Sayyidina Abubakar ya ɗau dukiyarsa, Nana Aisha tana ba da labarin adadin ukiyar da Abubakar ya mallaka, amma duk dukiyar ta ƙare gaba ɗaya akan wajen taimaka ma wannan addini. Ya ku bayan Allah, duk wanda Allah ya ba dukiya gobe ya yi ƙoƙari ya ciyar da wannan dukiya a cikin wannan lancin da za a gabatar suwa, ya ɗiba in yana da yawa ya basuwa, in kuma bai da su masu yawa ya ba da duk abin da aka gare shi. Mu sani wannan addini Allah ya yi alkawali ko ku taimaka ko kar ku taimaka, ya yi alkawali ko taimaka ma addinin sa zai taimaka masa. In tansurullaha yansurkum.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani. Sai Allah madaukakin sarki ya ce in tansurullaha Idan har kuka taimaki addinin Allah, yansurukum, Allah zai taimake ku. Don haka yanzu ga kowa nan an buɗe, duk wanda ke son Allah ya taimakai ya hita warwadiya, ya shiga yanayi na azumi a lilwa. Yanzu mun samu labari ta hanyar ingantatta cewa wasu sun sai gero mai mugun yawa domin su aje sai azumi ya kama ya yi tsada. To amma ana nan ka san shi ko hikimar Allah, wani ya taɓa bugo mini waya ya ce in ta in sawo shi gero sai in dan tara don ya aje kuɗi, ni ce a ya bari dai. To sai gashi wata hajjiya jiya take waya da ni cewa ta sayo gero buhu 150, kowane buhu ta saye shi 67,000. Sai ga yau farashi ya tabbata, yau gero yana 46,500. Kaga ta ai mata minus minus da yawa. In ka buga dukiyar da ta yi hasara yawa gare su, suka kai mamaki kuma gobe a wayi gari geron ya ƙara ragewa, Allah ka rage shi. Sannan Gumi ministan tsaro, a ce Allahu Akbar. To yanzu shi ɗai muke tsammani, shi ma ya Allah da satin ga mai girma gwamna ya ba da umarni a kawo gumi mai mugun yawa, Allah ka sa mu samu. Sannan akwai wasu shagunoni da aka ware, waɗannan shagunoni gaba ɗaya gwamnati da ta zanka sa gumi ana aunawa kan farashi. Kuma insha Allah ba mu tsammani satin ga ya wuce ba ku ji suga ya rage ba, ba ku ji wake ya rage ba. Kun san ɗan Najeriya duk ya sha kunu ya yi ya ci kosai, saboda sunan ɗan Najeriya gani yake ma in yayi azumi bai sha kunu ba gani yake Allah ya rage masa lada. Na taɓa tambayar wani Balarabe, ni a sunan kunu da Larabci, yace ba su da shi Makka, don haka sai dai a bashi matsayin ajin, amma kunu ba su da shi. Don haka ka taimaka haka dawo, sai dai in ka isa share Sittim ko share Mansur ko Kuburi ko Juhfa ko ka wani wuri inda ake ganin da ka zo za ka cimma 'yan Najeriya, to nan za ka cimma kunu. To ya ku bayan Allah, mu sani wannan azumi da za mu yi insha Allah za mu yi shi cikin yalwa, za mu yi cikin wadata. To don haka duk wanda Allah ya hore ma, gobe in Allah ya kai mu aka haɗu Sultan Dasuki, a hidda dukiya a taimaka ma addinin Allah domin addinin Allah ya ci gaba. Wannan ƙungiya abinda take yi ga hili yake, ba abuna wanda ake yi ɓoye ba, balantana ka ce ina an ka sa kuɗin. Alhamdulillah, Allah madaukakin sarki ya sa duk abin da za a yi ana ɗauka cikin social media, ana ganin inda duki yake shiga, ana ganin yadda za a kashe kuɗi. Al'umman musulmi an wayi gari idan za a yi musu wa'azi yanzu mafi yawa sai ka zo da shirinka. Yanzu an ba wa'azi ka isa, in ka isa ka ci abinci, saboda duk rabin garin ga wasu koto ba su yi. Don haka in ka ce za kana ƙauye sai ka yi wa'azi ka ci abinci can, to lalle kana ruwa, in ba inda ba sai a hankali. To kaga dole ƙungiya ta samu abin da za ta samai da abin da za ta ɗaukar nauyi shiga lungu da saƙo akan karantar da mutane sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekaran jiya muna wani ƙauye cikin ƙauyen Durubawa, sunan wannan ƙauye ana ce masa Tungar Kasara. Wannan ƙauye ƙauye ne wanda rabi sunna rabi gargajiya. To sai Allah madaukakin sarki ya samu ka faɗa hannun 'yan gargajiya, ba mu iya ganewa, don duk inda aka gayyace ka an ka ce wa'azi, in ba wakili gare ka ba ka iya gane sai ka tafi can. To cikin zagayen da nake yi sai na ji wani yaro ya ce wallahi waɗanda malumma da aka zo da su wallahi duk sai mun jajjehe su in an kare wa'azi. To kaga alaran ma akwai matsala. To sai ni zo ne faɗa ma ɗaya daga cikin malaman da muke ciki, na ce to malam dai kun gayyace mu nan ba mu da wakilai, kuma na samu labari abin ga da alhudu hudu yayi, yace me yace musu inni
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhudu hudu tahiyar da yayi a cikin ƙasar Sabo yake ce ma wato Annabi Sulaiman cewa ya zo masa binaba'in yaqinin. To shi nake so Allah ramma sai wani wuri, amma dai Allah saka da alkhairi. To a lokacin ni ma na zo da labari wanda babu ƙarya ciki ne, tabbas ne. To amma abinda an matsala, su matasan da suka son su yi jiwa, me yasa suke son su jehi ahli sunna? Karantar suwa tsari gare shi. Idan ka zo wuri inda ba a fahimce ka ba, to ka yi ƙoƙari ka sa hikima wajen jawo al'umma su gano cewa lallai ahli sunna fa karantar da mutane suke yi abi Allah abi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai dai nice a fara bari in wa'azi. To kayan ayi wa'azi sai nace a bari mu je wajen mai anguwar gurin.
Muka zo wajen mai anguwa muka gaisa da shi, ni ce mai anguwa abin da aka yi da mu, mun zo na mu yi wa'azi kuma muna son mu ba da tarihin kakanka Shehu Usmanu. Sai ce kana nufin jikan Shehu nake? Ce a ƙwarai ko. Shehu Usmanu kana nufin kakan? Ce a ƙwarai ko, shi ya haihi mamaka, Allah taimake ka. Sai ce a to lalle ko wa'azin da mu za yi ne. Kawai sarki ya tashi ya yi tsaye, kira dogari, ya ce a kunna makarho. A kunna makarho masallacin Juma'a, an ka sa lasfiga, an ka sadda wuta. Sai sanarwa ya ce duk wanda a cikin wannan tungar Kasara, to shi sarki wani ya ba da umarni yanzu cikin minti 30 kowa ya halarto a fara. Haka gaba ɗaya sai kaga mutane suna hitowa fajjin amik, hanya mai tsawo, ko ina cinkoso, taruwa ɗaya aka taru. Da aka taru bakin garka ta ce to shi ya ba da dama a yi wa'azi wannan gari saboda za a ba da tarihin kakanai baban innatai. Kuma kaga kai alaran mai hikimar da nisa, don an ce za a yi muna jiwar duwatsu, to sai nisa hikima nice Shehu Usmanu kakane na. To kuma in an ce Shehu aka ce Usmanu, magana ce wadda take daraja dunkule take. Kalimar Shehu mallan shi a shehu, shi ko ya ɗauki wancan mujaddadi, ni kuma na ɗauki shehu don mu samu tsira mu karantar da addini. Lokacin da aka taru sosai aka cika, sai na ce ni zan fara wa'azi. To lokacin ana nan sai wani ya ce ya kashe janarito, sai aka ga an ɗauke wuta. To sai da sarki ya ce a biɗo duk inda wanda ya kashe janarito na, a biɗo shi gaba ga mallan, za a yi mai buloli. Ka san alaran mai in aka aiki dogari ya kamo ka ga al'ada ta cikin ƙauye, to wallahi malam in ka ga bai kamo ka sai in ka bace. Aka yi bincike an gane yaron, aka kamo shi, aka to da sai ce aka abuge shi, don Allah a bari ya saurari wa'azi. To abin da ai hikima da na hau, sai aka aza ni saman wani benci, sai na ce to za mu yi arwalla irin arwalla Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka yi arwalla irin arwalla Usman bin Affan, an haƙari aka yi bayanin sallah, an haƙari aka yi bayanin wa uwaye da'a, an haƙari aka yi bayani abubuwa da yawa, karatu yau haɗaɗu. Shi ne sarki naka ya buɗe kunnuwa yana sauraren tarihin kakanai da mamatai. Daga ƙarshe sai ni ƙare, ba ambaci kowa ba. Bayan na ƙare wa'azi, sai dai an ka ce a kira mallami na biyu. Kiran mallami na biyu, sai dogari ya isa wajen sarki ya ce ranka ɗaya, mu ba mu ji tarihi ba fa, kuma mallam ya zauna, kuma an ce shi zai ba da tarihin Shehu Usmanu kakanka, kuma yana da kyau mallam ranka ɗaya ya dawo ya ƙara wa'azi ɗin nan domin mu ji tarihin kakanka. To sai sarki ya ce aka, sai ni zauna kusa gare shi, nace ai malam, insha Allah malamin da attahe insha Allah zai ba da tarihin shehu da sauransu, ka kwantar da hankalinka. To sai ni zauna da shi, ina zaune ina magana da shi, nace akar maka Allahu, ai kaga Shehu Usmanu da ya haihi kakan da ya haihi mamakka. Sai ce ai to malam galasbi ya kamata ka don su ƙara girmama ni. Ni ko ina so in doke masa hankali domin al'umma in sun shiga wurin da ba a san su ba, to sai sun sa hikima. Malamin da ya hau na biyu har ya ƙare wa'azi bai ambaci tarihin shehu ba. To sai daga baya sai dogari ne iza sarki ya iza sarki, sai nace to a bani minti 5 mu yi bayani. Aka bani minti 5, sai na sake da nace to abin da ke faruwa, sarki yana da tarihi, kuma tarihi ne za mu samu lokaci mu zo mu ba sai, amma yanzu abin da nake so, shi sarki ya tabbatar da cewa jikan shehu ne ta hanyar kafa addinin Allah, domin rawunan da aka naɗa su suna ƙarƙashin daular Usmaniya. Sai ce to ai malam baka waɗi mamar ba. Nace to insha Allah za a waɗi. Ana nan mutanen da suka cunkoso za su je mu, su suka ga hikimominmu har suka zo suka rake mu har daidai rawun ɗin gagi, sannan muka dawo gida. To abin da sanika wannan kissa, wasu mu suna da gauni, wani za ka ga in ya je wa'azi sai ya taraba kamlasan kamar yana raba zakka. Ba a son haka nan. Duk inda ka zo ka sa hikima. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ya Allah ya shiryar da mutum guda ta hannunka ya yi a baka jajjayen raƙumma, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairu min humarin na'am. Kissa ta ƙarshe wadda nake son in kawo, kissa ta wadda take da muhimmanci game da infaki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya waɗi matsayin dukiya a ranar tashin alkiyama, yake cewa dukiya komi yawanta a ranar tashin alkiyama ba ta da amfani sai dukiyar da aka ɗiba aka taimaka ma addinin Allah. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi na faɗi cikin hadisi.
Duk wanda Allah ya ba dukiya, ya taimaka ma addinin Allah da dukiya, a ranar tashin alkiyama Allah zai yi masa innuwa ranar da babu innuwa sai innuwa Allah. Abinda ni karanta daidai, Allah ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ka yafe muna. Allah ka ba mu ikon taimakawa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.